Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka.
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
Yawwa Maharazu, ina zuwa. Haka kawai suke koro ruwan. Maharazu, in zo koro ruwan in ba kora aka yi ba sai a fara jin wari. Shi kuma Alhaji bai san warin nan sai ta faɗa. Ya labari?
Ai labari na gurinka.
A'a, ina maganan mu mana ta hoto da kace za ka kama na mafi ku, nace ma kar mu haɗu da ita a hanya. Mu irin karan battan nan kuma ba a san juna ba, dole a gaisa. Yana kana da na waya kai da kace jimbo fa nace za ka kawo.
A yanzu an daina yayin jimbo.
To. A Maharazu, me haɗa ka da Indiya ko? Ka san fa so harkokin nan fa na rayuwar nan yanzu fa sai kun ringa hankali da aljanu fa.
A ni dai ka daina yi min maganan aljanu.
Maharazu, aljanu ba ƙarya bane. Sai su shiga jikin mutum su mai su ringa juya masa fuska ma ba tare da an sani ba. Kai kana da su ba tare da ka sani ba. Maharazu, ka turo min hoto irin wannan na wannan bai Allah. Yawan ba aljanu ba ina za su samu kyakkyawan mace irin wannan? Duk ba ga su muna gani ba.
Taska, ka daina ce mata aljana, ba aljana ba ne, mamana ne.
Mawa?
Mamana ne.
Mamanka Maharazu?
Eh mana, ba kai ne ka ce in nuna maka yadda take ba, to ga ta nan.
Amma yanzu Maharazu kaga ka zo ka cuci Taska. Dan Allah da Annabi, wannan ita ce mamanka?
Allah kuwa ita ne. In kai haka ma za ka gansu.
Hotunan kamar yadda kai nuna min ran nan kenan. Ka ce na ringa jan haka. Iko kaga ta faɗo. Allahu akbar. Kai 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 kai. Maharazu, a yi magana yar Allah. Dan Allah haka mahaifiyarka take ko kuma a'a dai kawai ƙarya kake mu?
Babana ne.
Abu akwai wata addu'a da malamin da ya koya mana, ice in ka wanda yake ya ce a ringa faɗa da Hausa. Tabarakallah. Ka jama'a. La ilaha illallah kuma. Lalle lalle kaga wani yadda ta sa hijabi. Ciao. Yanzu Maharazu wannan ita ta haife ka. Kuma kace ma kai kaɗai. Maharazu dan unƙura ƙarya ko? Ga maciji ba a nuna ja. Da komin waya ta in kwana mata kiran tabbatar da gare ta. Eh, da komin. Kai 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 kai. To shi ko mahaifin Maharazu wani hauka ne sai ya rabu da wannan matar. Inna lillahi Zainura. Kai akwai kyau. Ai alhamdulillah. Maharazu kun ji daɗi. Ba ruwanta da irin ma shafe-shafen wannan garurar da ake saka a fuska. A'a, bari yanzu in kira ta sai mu magana.
Alhaji barka, wato yaran nan shara ne ya yi ƙoƙari. Da yanzu ina mai sanar da kai cewa yaran na gaba ɗaya mun kama su suna waje.
DPO, na ce an ga kuɗin?
Dakata, an samu kuɗi amma ba gaba ɗaya ba.
Wai, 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 lallai kan an yi ƙoƙari. Ku ne kuka yi ƙoƙari. Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka kai. To bari dai na kira.
Salamu alaikum. Ah, Alhaji ni za a kira kenan. Idi.
To kai waye kira ka?
A to ai na ga an yi baki kuma zo da su a motar yan sanda, na ce na zan zaka neme ni ma. Shi yasa na zo da kaina.
Je ka ka kirawo min in shara ni.
Yanzu ko? Idi sa.
Na gaya ma yarinyar nan na ce mata kar ta aure wannan yaro. Kar ta aure shi. Ɓarawo ne. Eh? To ai gashi nan yanzu nan ka duba abin da yake faruwa. An ɓata min iri kuro.
Gaskiya ne. Ai Adahama ba mutumin kirki bane. Na san shi tuntuni, he's a criminal. Ban so ka haɗa jini da wannan ba.
Bismillah muloniya, bismillah muloniya.
Yo.
Taska labari.
Eh, mu je ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An kamo barayin ka, mu je ciki.
Taska.
Na'am Alhaji.
Je ka waje ka je ka jira mu.
Alhaji, na je wajen kana buƙatar wani abu to waye zai ma?
Ba na buƙatan komai. Na ce je ka waje.
An ce ka fita. Ai munafurci ne, ina zai bashi ya fita? Ya tafi yana son ya ji munafurci ya kai ya kawo ya faɗa abin da ba a tambaye shi ba.
Taska.
Na'am.
Dawo. Akwai wani munafiki da ya kai ki. Eh? Da kika yadda wannan da mu ba ma son ya aure ki. Nan muka buga muka buga. Kowa ya ce a'a baya so, amma ke ce kika ce kin jikin gani ko ba gaba ne in Taska?
Haka ne wala Alhaji. Yo lokacin Hawa ba tana aishe shi ɗinta ba da kyanta yarinya da in tabbata sai ka ga mutane suna ta cewa za su zo gidan nan zance kawai ta zo ta wannan a da doka din gaba ɗaya mai da ta inda ka san Mazda ɗinka.
Kai, waye ya kawo maganin Mazda ɗina? Kamar shiru kaji? DPO.
Na'am Alhaji.
A cikin binciken da aka yi, nawa aka samu?
A cikin binciken mun samu 6,150,000. Sannan kuma mun samu kaji guda 20.
A gaje ka ce mu zurai. Yara ne an yi wadaka da kuɗinka. Nan na gan shi a kasuwa ya ɗauko kaji jibi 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 lokacin ina zargin abun. Ashe kaga gaskiya ce. Kaji guda 20 a cikin dogo me za ku yi da su kuwa?
Allah ta isa. Ba ruwa su.
To kai Allah ya taimake ka. Amma fa kaddara kai ta faɗawa ba ni ba. Miliyan 6 ɗinka da menene ma tana gurin su. Sai ka bi su ka je ka karɓa domin ni ko 100 barin ƙara ma ba. Ke kuma kin faɗi jarabawa. Domin na sa miki ido ne na ga yaya takun ki yake ko za ki gyaru. Amma sai kika biya ta wannan ɓarawan. Da ke da Indiye kun yi lose.
Baba dan Allah ka yaƙuri.
A kwashe su don Allah.
To shi kenan Alhaji.
A'a, kai ina zaka je kai?
Kai ya da kawo maka ba. Zaka ja ni ne? Yanzu ƴata bata bada haƙuri ba sai kai. Ke? Ke raba ni da shashanci. Na ce ku sake ni. Kai ne kake?
Ka saki Alhaji Allah.
Barwasu talata ta wuce da ta bata waje. Almunafik.
Kukan ƙarya take Alhaji. Ba da gaske take wallahi.
Yo.
Sun ci kaji kai kuka?
To kai sai ka bi su ka je ka karɓi kuɗinka.
Yo. Yo.
Kuma ka yi taka tsantsan da wannan kuɗin.
Yo.
In ka bari wani abu ya faru ruwanka domin ni fa na fatan ka gane.
Za ta yi Alhaji, insha Allah Alhaji.
Je ka je ka je ka karɓi kuɗinka a gurinsu.
Alan gubur. Ala kaunjo. Alan gubur. Ala kaunjo.
Yawwa yawwa sannu.
Ta gode Alhaji. Allah ta bata aljanna.
Allah ya taimake ku.
Yo. Taska labari.
Miloniya.
Yo. Taska labari.
Miloniya mu je ciki Miloniya.
Yo.
Allah ya ƙara lafiya. Sannan shara ne.
Amin yo.
Kai Taska, ina zaka?
Na Alhaji. Zan raka shi nan bakin.
Ka je ka shirya in za mu tafi Abuja.
Hai. Kana taka Allah na tasa, ta Allah ita ce daidai. A duniya. Allah ka samu dace. Ta Allah fa ita ce daidai fa. Wallahi tallahi. Ai kawai ka ce kawai ta rayuwar duniya.
Hajiya, ina zuwa? Hajiya, ina zuwa?
Inda ka aike ni.
In ma ina za ki shiga da sai kin zo nan, rasin ne za a baki.
Aje ka anan aka yi aka ce idan na zo ka min interview ko me kake nufi?
Ai ba zuwa gun likita ki je asibiti ki ce in mun allura ko kuma ban da lafiya, bai tambaye ki me dalili ba.
Dan Allah dan Annabi ka bar wannan magana, ni in za ka yi min iso mu je ka yi min.
Iso da wa? Ai iso kawai zuwa ɗaki ki biya rasit.
Me?
5,000.
Kaman ya 5,000? In zan je wurin malam ne sai na bada 5,000?
In ba da ki biya 5,000 ba.
Allah.
Allah wajen road kawai ba.
Tunda na riga na zo ai ba wanda ya isa ya hana ni shiga wurin nan wallahi. 5,000 dai Allah ya riga ya rufa min asirin ta, kai ma ka sani.
Amma ba kuma Allah ya mana arzikin malam. In gusa sunanki.
In rubuta sunana. Ku da rubuta receipt sai kuma.
To in ba na ki sa sunanki ba ko baki da komai ana. Kuma kin san ba a sa gari ya fita sosai a inji.
Ai wannan masifa ta yi yawa.
Sa sunanki.
Eh, ba za a taɓa canzawa ba. Ni Zuli ai ina ganin abu yau.
Gashi.
Sai ka tashi mu je kai min iso.
Ai wannan ita ce iso. Ai yanzu ya san ma za ki zo. In cutar ki ma ta wuce 100 ba ɗaya, to ba magani iya 100. Komai in dai 100 ne, to kin gamu da maganinsa.
Hey, lallai.
Shiga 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 shiga.
Ko ba ce ba zan shiga.
Baiwar Allah, yaya haka?
Kaman yaya haka?
Tun ɗazu muna nan muna bin layi, in kika yi haka baki mana adalci ba.
To ina ga matsalar taku bata kai na bane shi yasa kuka zauna a nan wurin, amma ba zan iya jira ba. Tarkash, ina ganin bariki a gidan nan.
Amma dan uwaka. Fita! An tura wa jawo baki ka jawo ba, kai da ba ganin kimar darajar baki, an yi baki kuma zaka zo ka zo suna kallon ka. A'a. Ka ma zauna ka ga yadda zan yi da kai wallahi tallahi. Dan mara mutunci. Ba ko girmama shi ake yi, in ba ko sai a tashi. Mun gama hirar mu, tun jiya muke hirar da kai. Ha? Kar ma ka tafi. Fita! Kwantar da hankalinki. Shi aljan su suke ganin ku amma ko ba ku ganin su.
Wai malam aya ban san ka ba kuwa?
Wa kika sani? Ta ina kika sani? Ko dai kama ne miki da mutanen ku.
Kamanya mutanen mu. Wannan wani irin magana ne?
Eh, a mutanen ku mun.
Madaki.
Kadiran mamaridan malaman wahayya.
Duk ya wace ya wace ya kare yanzu cutar nan aka da aka zuba kayi?
Sarra'u wa sarra'u.
A kaka zaka karya ni mana, wannan irin abu ne kake wurgo. Wallahi zan maka rashin mutunci madaki, ba fa canzawa ne ba, ina nan a yadda nake fa.
Sarra'u wa sarra'u.
Kaman ya sarra'u wa sarra'u, kai ka santa, ni ban san wata sarra'u wa sarra'u ba, kai ka santa.
Yawwa, assalamu alaikum. Ya Alhaji.
Ana ta hura wisul sai an tura a kira ka? Shi ne ka bani a nan ina ta jira. So kake jirgin ya tashi ya bar mu?
Alhaji na ga da sauran lokaci ai.
In ji waye gaya maka haka? Wai ma da kai da wa kuke waya? Eh? Domin Sabura ta ce mun ta same ka kuna waya. Da wa kuke waya?
Aron man nan fa na baya ne masu ɗinkin hulan nan. Shine na kira shi nake ce ma aron ma a taimaka mana da addu'a, ni da Alhaji za mu keta a zo. Da haka jirgi za a hau jirgi kuma sai da addu'a. Shine nace dan taimaka mana da addu'a.
Gaskiyan ka ne fa. Ni in ba don sace-sacen na ba, ni ina bi wani jirgin sama. Ta san ke ta kurin ta hanya bi da mota.
A duka ka dai kai na ga wata kafa da zaka tuƙi.
Me kace?
Na ce haka ne kaga inda ba dan sace-sacen ba kawai sai dai mu ɗau hanyar dodar mu ta tafiya mu hankalin mu ƙwace. Na ce ni Alhaji ban ga amarya Junaidiya ba, shiru kake baban mu.
Ba ko ba za ta zo riƙe a jikin mota ba?
Ka ƙyale ta. Wai har yanzu haushi take ji. Mu tafi abin.
To dama ana yi da masu kuɗi ne ban da rigima dai ta yaro.
Dan darajar girman Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki rufa mana asiri. Dan Allah dan Annabi. Kina daga murya kar mutanen nan su je ki tona mana asiri.
Ka san Allah, ka san darajar annabi, kake nan kake bokanci?
Abinci muke nema, shi yasa muka tare a nan dai muke dan neman abin da za mu sa a bakin salati. Wannan magungunan ma da yake ji, wallahi duk maganin da yake nan ba cutar wani ba, cutar da kowa, daga maganin basir sai na kurga. Wallahi kin san Allah, a gurin dan uwanki Malam Zaidu a nan nake zuwa in karbo wani ma ban san meye ba.
Wannan ku ta shafa, ina abin da ya dame can ta matse mai.
Me kike buƙata yanzu ai?
Ka kira wannan yaron ya bani kuɗi na. In ba haka ba zan masa rashin mutunci kafin in bar wurin nan, wallahi duk sai in fita in busa abin da kuke ciki.
To amma ni
Ke wai wace irin mata ce ne? Kin zo kina ta yage mana baki sai kin koro mana kwastoma.
Ni kake gaya ma na buɗe baki kamar me?
Ke da Allah yawa mutane shiru, wallahi sai in bubbuge ki ana. Kilakin banza, kilakin wofi. Wallahi sai mun mare ki wallahi.
Kilaki.
To amma da ki dilefin ka ne. Ai da sai ka ga mun tun da dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri in zuli dan Allah. Wallahi ban ma san in ta ce ba ma da ki, wallahi dillefin ka ne.
Sha sha sha. Shi yasa kai baka batun fahimta, in ba ma ka aka yi ba, ba za ka dawo didi ka fahimci abin da ake gaya maka ba. Kin san yana tafiya motsin kai ne, in ta motsa in ba gauran matafi aka yi ba baya fahimtar. Me ka mata kuɗin ta? Ba ta 5,000 ɗinta.
Na?
Ba ta 5,000 ɗinta.
Wallahi ba zan anshi 5,000 ba. Ta riga ta haihu, sai dai a ban 10,000.
Ina zuli?
Gani.
Kwanta da hankalinki. Ni kika ma kwanta da hankalinki, wallahi harka arziki za mu yi a nan.
Ina jin ka.
Yawwa, cikin samarin da suke neman ki.
Samarin da suke nema na?
Ba wai neman iskanci ba. Wani da kuke haɗuwa dai haka kuke mu'amala suke son ki. Kin gane ai. To ki ɗan ɗan zaɓo mana wa'yansu, kina turo mana sunan mu sa soso da sabulu mu wanke su tas.
A nawa?
Ni wallahi na yadda ni da ke mi 60-40 ko mi 70-30 ko kuma kai ɗungurungun mi 50-50.
Haba madaki. Dan mahaukaciya ina ne kai? Mu ya za a yi mu da aiki ita da kwashe kuɗi ai 70-30 mana.
Kai! Sa idan ka cikin nan, in ka ƙara magana zan zuba maka da haƙora, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, zan maka rashin mutunci, zan fito ma da kala na a yanzun nan.
Ba ta 5,000 ɗinta.
Wallahi ba zan anshi 5,000 ba, ta haihu 10,000 za a bani. In kuma ba za a ban 10,000 ba yanzu nan fita in busa.
Ai wata 10,000 ta.
Allah ya sauƙi tsiya lafiya. Allah ya sauƙi tsiya lafiya. Wannan kuma daga ina?
Aljanunmu ne.
Shi ake tsula bulala a nan?
Ai, in ya buga ni kuma sai in ansa.
Kai lallai ka tsule, lallai ka sha zafi. Sannu da aiki.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Na gaya maka a nan. Wahala nake sha.
Kuma za ka kama bori. Ni ma kake tona mana asiri kuma? Ha?
₦100,000.
Anti dan Allah ki dake ki daina kuka. Sai ai tunanin kin damu, ki bari baban ya zo duk abin da za a yi sai a yi.
Azima, dole in yi kuka kuma dole in shiga damuwa. Yanzu in ɗauki damuwa ta an kai wa baba. Amma wai shi ne zai tsaya wa AS ya je wai neman aure.
Baba ne ba zai aikata abin da ya fi haka ai.
An yi min adalci kenan.
Salamu alaikum.
Sai ai tunanin kin damu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya aki.
Cewa na yi my sweet. Kun yi waya da shi kadimin niƙaɗin ne?
Waye kuma Kadimul Niƙa?
Babanmu mana. Ai babanmu Alhaji shine kadimin niƙa.
Oh, yanzu sunan da ka sauya mishi kenan.
To ai shine sunan da na ga ya dace da shi. Mutumin da ya tsaya ya dage ya jajirce akan ɗabbaka wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kin ga ya kamata a kira shi da wannan suna na kadimul niƙa. Kuma baya da bayan haka ma da na nake ta
Tun ɗazu ake kiranka a waya sai rejecting kake, ka ɗauka mana.
Dama Sani ne yake kira na, bari in amsa. Hello? Babe, ina jinki.
Wai ina ka ajiye wayanka ne? Tun ɗazu mutum sai kiran kai ki amma baka ɗauka ba.
Wallahi ki haƙuri, na bar wayan tana caji ne. So I'm sorry, sweetheart.
Cewa na yi AC nan ta rage ƙarfi, ba ta tunkuɗo sanyin yadda ya kamata. AC.
Ni kake tambaya?
C na ce ma. Ashe tana aiki. Kai, Allah kai ne Allah.
Ni dai ba zan haƙura ba sai ka zo har gida ka lallashe ni yanzu yanzu nan ka taho Kaduna.
A'a haba, yanzu yanzun nan kamar tashin duniya.
Eh mana, yanzu yanzu za ka taho, to me kake yi a nan nan? Su Alhaji gashi ne yanzu sun taho gidanku, yanzu ba komai, dama ne ta samu. Kawai ka taho yanzu ka ji.
Eh wallahi yanzu ya yake gaya mun dama suna hanya.
Ni dai don Allah ka san yadda za ka yi ka taho, saboda ka san ya kamata mu tattauna, saboda komai fa ya zo ƙarshe yanzu.
Ok, shikenan, bari na ga yadda zan yi yanzu yanzu.
Kawai malam, ba wani maganin ka ga yadda za a yi, kawai ka taho, idan ka taho mu haɗa inda muka saba haɗuwa.
Insha Allah I'll call you back dai. Bari in ga me zai yi.
Wannan tsari kuma shi lamarin aure Allah ne zai yi shi. Idan aka fara magana in ba aure aka yi ba ma ba kwanciyar hankali. Amma kin ƙi ki gane. Ke yanzu a gida nawa ne?
Yaya, wai har yanzu wannan wutar bata mutu ba ne?
Ya kace min irin wannan? Kana ƙoƙarin ka kunto mana kura sabuwa kenan. Ka san cewar ga wutar da ta ruru a gidan ba a gama kashe ta ba, kuma ka zo ka sake kunto mana wata kura sabuwa. Dan Allah kake kama bakinka.
To Allah ya kyauta. Ni dai yaya tafiya ce ta kama ni yanzu yanzun nan.
To.
Zan je Nasarawa maganan aiki na, wayar da Sani ya mun kenan, sun kira ni interview.
Maganar kamfanin madaran nan kenan.
A'a ba kamfanin madarar ba. Kamfanin da suke yin dusar kaji su suka gayyace ni.
To na taya ka farin ciki kuma ina maka murna, ina maka fatan alkhairi. Allah ya maka jagora.
Amin amin.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Amma yau za ka dawo ko?
To insha Allah da ina sa rai zan iya dawowa yau.
Amma hanyoyinsa akwai kyau kuwa?
A ai daga Abuja zuwa Nasarawa lafiya ƙalau, ba wata matsala.
To ina zuwa.
Sannan kuma zan tura maka kuɗin mota.
To na gode.
Ko kuma za ka tafi da motata.
Eh gaskiya daɗi zai fi sauƙi.
Yawwa, to ka ɗauki makullin sai in tura maka kuɗin mai. Sannan kuma kana ji ko? Na fi kowa farin ciki da wannan samun aiki da kai a kamfanin dusan kaji. Ka san ita amaryar da za ta zo, wacce za ta zo gidan, ma'abociyar son kiwon kaji ce. Kaga mun samu wata dama, abin da ka je ka yo karatu ka tattaro ka tattaro. To wannan shine magana. Eh, kar ka kuskura kai wasa da ganyen shayi.
Ana tsomawa za ka ga yanar ki.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.
To kuma ke kin zo ki tsaya haka sai ka ce jagira. A raka masoyi. A raka shi. Kai, wannan tsari. Allah ya kama fita.
Ni kam di wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce mun baka da mai. Ina za mu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fi ɗaya tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zango na. A daidai ka kore tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai kuya.
Mufassal nake yin ta, dukan bukatata a Mufassal nake biyan ta. Komai cikin sauƙi.
Sannan suna da babban supermarket.
Ina jama'ar garin Kaduna da kewaye, kakar ku ta yanke saka. Mufassal Supermarket sun tanadar muku dukkan nau'ikan kayan masarufi domin amfanin ku na yau da kullum a farashi mai matuƙar rahusa.
Ya fashi kawai, karki da akwai cash.
Muna da ɓangaren gidan mai wanda muka yi malakabi da Mufassal Integrators Ventures Limited. Kuma litarin mai kyau ce, an shaida haka.
Suna nan a adireshin su da ke Mufassal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kabaro Close, daura da titin bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da mai shari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin parking mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Da ga za mai tafiya na ga wani mai yankan farce a waje. In je in yanke min farce na, kaga lafiya lafiya ko?
Ya dan kwambo.
Na?
Baka da tunani.
To.
Ka lura da mai yankan farcen nan sosai?
Eh, na gan shi wani kankarfa, kaga wannan zai iya yanke kumba ko?
Shushe nan fa.
Shi ma ƙato ne ya ƙoshi.
Ban yarda da su ba gaskiya.
To.
Saboda na lura akwai abubuwa a tattare da su waɗanda talaka bai sawa.
To.
Idan ka lura da agogon shushe nan,
Eh.
ya fi ƙarfinsa.
Eh, haka ne.
Idan ka duba takalmin mai yankan farcen, ya fi ƙarfin mai yankan farce.
Kuma in kai banda abinka, unguwan nan taku ta masu kuɗi ce ko? Ai wani zai iya yanke mai kumba ya ji daɗin yankan kumba ya bashi agogon nan. Ko ai wannan shushe ne a bashi takalmin nan. Kai ko kai ka ba su wannan kayan.
Gaskiya jikina ya bani ma'aikata ne.
Allah ko?
Lukaku, ka ankar da su ko?
Suwa kenan? Waya na hanyar?
Ka ji buhu ko? Ka ji buhu ko?
Ai boss, ni idan ina cinye-cinye nan ba na ankar da komai. Kuma ai kai ka san idan dai kawai aje a kashe ne shine kawai.
Da Allah tsaya malam, me na gaya maka ne?
Sorry boss.
Na gaya maka cewa duk inda za mu je ka riƙa ankara da mutanen da ke kusa da mu da yadda ake yin abubuwa a area.
In ban da buhu ba ka ɗauko kawai a motarka. Kai yanzu kai da ake cewa ka kashe, in ban da sai ka diba ko ina ta ina kisan zai zo maka kai ɗin ko?
Zaman mu ya ƙare a gidan nan gaskiya.
Na yadda.
Je ciki.
Na yadda gaskiya.
Not reachable. Shi wannan yaron duk abin da aka saka shi a cikin Allah nan ko gaba ɗaya sai ya zo da mutane hauka da shiririta a ciki.
A to, ai ka san hali.
Kaga Lukaku. Ka kira shi da Allah ko za ka same shi ta wayarka.
Yana hanya.
Kai da Allah ka aje wannan abin da kake ci. Kowane lokaci idan muna yin magana kai sai ciye-ciye kawai.
Ka ji sakari, ka ji mai kamar kashin dankali ana ka kira mutumin ka ta halin da ake ciki. Ko?
Yaya dan Gwambo. Alhaji ya san da maganan kayan nan ne?
Kai, Alhaji bai isa ya san da wannan magana ba. Mu fitan da aka sallami mutane aka ba su miliyan 10 10, ko ya kama gaba shi gaba ɗaya gidan ba kuwa fa.
Oyo. Na Allah kana ina ne? Ka yi maza maza ka ƙarusu, ta kusa ta ɓace.
Duk yadda aka yi Alhaji ya san da kayan nan. An samu wani munafiki da ya je kai masa bayanai.
A to, in dai kai magana da taska, a ya san labarin nan, to taska zai gaya ma Alhaji.
Alhaji bai haƙura da kayan nan ba kuma ya sa ana farautar mu.
Haka ne.
Duk da ban bar wata lama'a da ya nuna cewa muna cikin gari ba, bai kamata masu kankance ba.
Ni na fi kusan a garin nan saboda wallahi tallahi ni bana ƙauna gidan yarin nan. Ni har in gama rayuwa ta fa ni ba na san gidan wallahi ba zan koma ba. In shirya in yi gaba kwa same ni. Inda wannan yaro mai zubin kilishin nan shiru ka gani?
A mu jira shi. A mutu tare a tsira tare.
A mutu tare? A gare dai a tsira tare.
Sannu da zuwa baba.
Yawwa, sannun ku fa.
Sannu da zuwa baba, kun zo lafiya?
Sannun ku lafiya lau.
Baba barka dai. Barka dai, sannu da zuwa.
Lafiya kuwa gidan?
Lafiya lau baba.
Lafiya kalau.
Ina fa lafiya Alhaji, kai kana ubansa ka zo gida ba a tare ka da ruwa ko wani abu ba. Ai kamata ya tafi a shiga ɗakin girki a ɗebo abubuwa a zo a gansa a nan gurin.
Kai dan Allah dan Annabi haba. Ba abin da ya kawo mu kenan. Kai Adnan.
Na'am baba.
Ai sai ka gama shiryawa mu kama hanya mu je mu sabgar da ya kawo mu ko mu je gidan surukanka ɗin nan.
Wannan gaskiya ne baba.
Baba ka tsaya ko fura ka sha kuma ana muku girki ai.
To kaji, nan da dai an zo za a yi girki kamata ya tsaya din a ci.
Karfe nawa ne yanzu?
Yawwa, yanzu 12 saura.
Eh to za a iya kawowa saboda ai ƙarfe 1 muka yi da su ko? Eh, da surukan namu. Tani?
Na'am baba.
Na taɓa baki labarin mata nawa ne na yi Kafin in auri mahaifiyarki? Kuma ban taɓa baki labarin ko nawa ne na yi bayan na aure ta ko?
Ikon Allah.
To ina jin kan in auri mahaifiyarki na auri mata ɗaya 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 wajen 15 ina jin.
Haka ne, haka ne.
To bayan 15 ɗin ma na auri Bintu Lamani daga ƙasar Maroko.
Kaji fa masu abin. Masu abin kenan.
Ai Alhaji ba daga nan ba. A yau biyar ta yi kyalla a gano in gaya ma. Kuma gashi Allah ya bashi farin jini a keke dai, amma kuma sai ka ji yaran sun ce sun yadda.
To bayan na auri mahaifiyarki ina jin na yi mata kishiyoyi wajen guda 7. Kuma wannan ta zo ta fita, wannan ta zo ta fita.
Haka kai. Haka.
Kuma da duk waɗannan kishiyoyi da na mata, mahaifiyarki ita ce mafiya haƙuri a tsakanin matana, ba ta fushi. Ko da daidai ƙwayan zarra ba ta taɓa nuna mun wani fushinta akan auren da nake yi ba. Allah ya mata albarka.
Amin, amin. Ita dai ba za ta san wannan ba, domin irin waɗannan tarihin kaga ba tsaya take ta ji su ba. Da tana jin irin wannan tarihin, wannan rigingimin da ba a same su a gurinta ba.
To kaga mata kenan.
Yar aljanna ce. Yar aljanna.
Amma sai ga kinan ke, dan mijinki ya ce zai miki kishiya guda ɗaya tak.
Kacal.
Kin fusata, kin fita lubumbu.
Ka gani ko? Ka ga irin ta ko? Ka gani ko? Ka ganta da sauƙin ku. Yanzu nan fa na zo da irin wannan 'yan maganganun fa sai ta rugwaje da kuka.
To Allah ya kyauta. Amma albasa fa bai halin ruwa ba.
A ba ta ba. Ba ta ba. Irin dai mata da suka shigo gidan nan suka fita a ce ke za a yi miki guda ɗaya tana wannan kuka, albasa ba ta yi halin ruwa ba Alhaji.
Wannan gaskiya ne. Wannan tsari, wannan tsari. Kai wannan yar aljanna ce. Allah ya mata albarka. Wanda suka isa da gidansu fa kenan. Amma in baka isa.
Ke Azima, ina Abdul Jalil?
Baba ya tafi Nasarawa inda yake neman aiki.
Yaron kirki. Allah ya mishi albarka. Abin da ya je nema Allah ya bashi.
Amin babanmu.
To ko shi ma mutuwar aka yi masa ne, na ga yarinyar duk ranta ba ce.
Ai ba mutuwa, a ratai ta yafa. A ratai ta yafa take ta yar uwar ta kishi.
Sai a je a dan kawo abincin ko Alhaji?
A je a kawo abincin.
A je a kawo abincin.
Yawwa, a je a kawo abinci. In an kawo muku sai ku dan tsakura min.
To ba sa baka abinci a gidan ne za a ɗiba maka?
To in ana bani na ci a tsakura min.
Nawa ma na fara baka daga farko?
Miliyan 15 kika bani.
So yanzu zan ƙara maka transfer ɗin miliyan 15. Kaga ya dawo miliyan 30 kenan ko?
Wai ke waɗannan kuɗaɗen wai a wajen mutumin ne yake samun su?
A'a, ai ka san kamfani gare ni. Ba dole ba, in ba wurin shi ba waye zai bani.
Gaskiya jinage dattijan nan yana bala'in zanki.
Ka fara ko? Na Allah ne ba ma wannan maganar ba. Ni dai yanzu na ji daɗin ganin ka da ni. Sannan kuma ina mai maka albishir. Satin na aure na zai zo ƙarshe.
Amma kin san abin da yake bani mamaki? Yadda ke ta maganan katsa auren nan, katsa auren nan kamar igiyar auren a hannun ki take.
To ai ni kashe sauro ya fi mun wahalar tsinke igiyan aure na da Alhaji Badamasi.
To alhamdulillah. Ni tun dama abin da nake so kenan kada ya ɗauki lokaci.
Haka ne.
Ka san mata fitina ne.
Gaskiya ne.
Ka san ita matar tasa ta gida.
Eh.
Yata ce. Kuma ka san yadda suke.
Wai sirkinka ne?
Surkina ne.
Yana auren yarka kuma ka zo nema masa aure?
Haka ne.
Iko sai Allah.
Yawwa. To saboda haka duk rikice-rikicen da yake tsakaninsu na sani. Kar a ja abin nan ya yi nisa. Nan da sati 2 shikenan.
Ai mu Alhaji ai a shirye muke. Idan gobe kuke so za a iya ɗaura auren nan. Yarinya a shirye take, mu ma a shirye muke.
To za mu je dai idan duk abin da muka shirya sai mu faɗa muku. Duk da ba zai wuce nan da sati 2 ɗin ba.
To yayi.
Yawwa.
Yayi.
To shikenan.
Yayi, yanzu bari in turo ma iyalan ku ɗan gaisa saboda a san juna. Dan na gaya musu cewa Alhaji Badamasi ne ya zo.
Haka ko?
A ƙwarai kuwa. Kuma ma Alhaji da akwai ƙarin wani abu. Dan nan gida ne. Akwai yaron gurin ka sha'ara ne. Akwai wani kes da ya taɓa yi na Boko Haram aka kai shi birsin aka kulle.
Eh.
To ai ni ne kes ɗin, ni ne lauyansa.
Kai ɗin?
Kwarai kuwa Alhaji.
Kai, lallai ka.
Ai nan gida ne.
Allah ya saka ma da Allah ya saka ma da A sai ka ce mutum ya zo gida.
Amu amu. Amu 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 Alhaji, amu amu. Gida ne ai.
Eh.
Bari in turo su kuɗin gaisa dan a san juna. Kwarai kuwa.
Wato kana ji na kaska?
A'a, taska dai Alhaji Adnan.
To taska. Wato taska. Kaga tun daga wancan tsagen abin da ya kama ya kai wancan yankin ya kuriya. So nake na samo gireza ta zo gaba ɗaya nike nan gurin. A yi musu sabuwar katanga.
Amma ko da ka kyauta. Dan ai ba ma iya katanga ya kamata kai musu ba, in dai abin ne. To dan kaga tunda muka shigo layin ai za ka ga nasu ne gidan ya dan fita daban, duk makotan za ka ga sun yi na zamani.
Haka ne. Haka ne. To ai akan hakan ne na yi tunanin cewar wannan makocinsu zan sa a nemo min shi. Idan aka kirawo min shi sai na saye gidansa na tashe shi.
Wannan babban gida?
Wannan babban gidan. Zan saye shi a in tashi mutumin sai gaba ɗaya haɗa shi gireza sai ta niƙe shi. Sai a ɗauko gini irin na zamani sai a ƙara wa gidan kwarjini. Daga can baya sai ne musu lambu a shuke-shuke. Ka san mahaifinta ma'abocin son kashu ne. A samu kashu ɗan aure kawai a dasa a gurin. Kashu ne duka-duka.
Haka.
Kana daga kwance zai rinka faɗowa iya ɗauka iya sha. Yanda ka san dai aljanna.
To.
Haka yake.
Shi haka kashin yake?
Eh.
Amma ko da ka kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An ce Alhaji Adnan ya shigo.
To.
To mu shiga kenan.
An ce shi kaɗai zai shigo banda kai, kai ka tsaya daga nan.
To ni kaɗai zan shiga ko? To abinda za a yi kaska.
A taska dai. Ya kada a shigo da ni.
A'a tsaya mana. Tun da ka ji ya faɗa to biri ya kama da mutum. To wannan ya tabbatar min cewar baka da sirru. Da abin da aka yi da kai fita zai yi.
Adnan.
Na'am.
Da bayani.
To.
Dalilin da ya sa ma na ce bari na kira ka saboda a ganar da kai.
Haka.
Domin ka san batun aure baya son nuku-nuku.
Wannan haka yake. In dai maganar aure ne to ba na abu da ake ɓoyewa sai a fito da komai.
Wannan Sadiya ita ce yarinyar da kake so ka aura ko?
Kwarai kuwa da gaske.
Ka san ta da?
Ni ne kwa na san wannan Sadiya kenan, Sadiya da rabin raina. Ita ce wacce nake gaya ma. Ga ta fara kyakkyawa kuma ga ni gata.
Wayannan fa ka san su?
Baba kenan. Su fa waɗannan fa ba abin da yake kawo sun ban da zaki. Wannan da zan raba su da zaki baka ganin kowa a gidan nan.
Kan dai wannan abun ya faru baka san da su ba kenan.
Waɗannan duk gaba ɗayansu shazuma ma Aliyu ce ta kawo su, ƴaƴan maƙota ne.
Kai dakata. Yaran nan da kake gani ƴaƴan bazawaranka Sadiya da kake so ka aura.
Wacce?
Bazawara. Ta yi aure har sau uku. Kaga abin da Allah ya albarkace ta da shi kenan. Tun dama dai an yi sa'a.
Kai ɗin nan kana da soyayya da yara kuma baka da su. To kaga kenan an yi dace.
Kwarai da gaske Alhaji, ga 'ya'yan kuma wallahi masu hankali. Allah ya baka ikon riƙewa.
To amma waccan yarinyar me gemagen na a hannu, ita ma ita ce?
Ba jemage ba ne, giwa ce ta basan yara.
Ai ita ce ƙaramar.
Baba, musannai.
Goro ya kai daidai.
Ai kawai nace mu bar gidan nan.
Nace goro ya kai daidai kenan.
Ai nace musannai baba.
Sai shirye-shirye kenan ko?
A karfa karfa za a yi mana? Baba, musannai.
Waye? Na Allah ne.
Me wannan kuma?
Ka san ruwan da zai tafiya yana buƙatar tsaraba kamar mu da muke fita waje.
Tsaraba?
Eh, ɗan abin da zaka sayar a hanya ba.
Tsaraba fa sai ka ce wasu mata?
Eh, nan man bilitin ne da kuma man gashi da gashi na mata da kuma maganin hana ɗaukar ciki.
Dakata da Allah, kai wani irin kwarkwara ne wai? Ban taɓa ganin mara hankali kidahumi irin ka ba. Wannan wani irin iskanci ne? Kaga wancan lokacin ka zo mana da mata, na gaya maka cewa ba za a yi tafiyan nan da su ba. Yanzu kuma ka je ka ɗebo waɗannan abubuwan, to wallahi ba za a je ko ina da su ba. Idan kuma ka takura sai an yi tafiya da kayan nan, zan farfasa su kuma in cire ka a cikin wannan tafiyar, kuma wallahi ba za ka samu ko kwabo ba.
A haba haba haba, kai ƙarya ne, ba zan yi ba wallahi. Na ɗauko wancan, na ɗebo mata, na ce zan yi tafiya da su, an ce ba za a tafi da su ba. An zage ni, an ce mun kwarkwar, an ce mun komai a gaban su. Na ƙyale ban ce komai ba. Yanzu kuma na ɗauko wannan dukiyata, kuma shi ma kuma ce wai za a zubar ma sai ma a cire ni.
A'a, ai kana nuna mai yayanka Barema wuyanka ya isa yanka. Bari ka ji, in ni ne a jagaban wannan lamarin, alƙur'an zan fitar da kai fit, kuma ka fita har abada ba za ka dawo ba. Har abada wallahi ba.
Fit kace? Fit dai. Dan kwambo.
Na?
Ni fa da ka ba wai da ka nake komai na ba, komai na da ilimi nake, sai da aka rubuta da komai. Aka ban komai, ka gani.
Wannan ce takardar shaida? To kun san wani abu? Alƙur'anin Ubangiji ƙarya kuke, ni za a rufe a baibai a ɓadda ni, ai wallahi sai dai a sake tsari. Sai dai a sake tsari.
Ni ka yagawa.
Yo kai ma ba sai in yaga ka ba, ba takardar kana ƙetarowa zan mai da kai.
Kan bala'i.
Ngo. Ngo.
In karɓi me? In baka haɗaɗɗiya ka yaga ka miƙon ka ce mun ungo?
Ƙaraso ƙetaro.
Yawwa dan uwa, ka yi daidai. Kai wallahi ka yi ta kuɗinka. Duk wannan hayaniyan da kake na fi ka rashin mutunci. Wallahi ka yi ta kuɗinka. Kai da waye?
Ni kaɗai ne.
Ba da kuwa ka zo ba? Kun gani ko? Wannan gayan ya jawo mana an ritsa ma a gidan nan.
Ai ko wallahi sai dai a yi mutuwar kasko.
Shi kenan ne ma na fi so a yi mutuwar kasfan, kana ji a buɗe duk wanda ya shigo kawai a rungume shi. To kuna nufin ta yi kaɗan kenan.
Eh, duk wanda ka samu ka rungume shi tunda kai ne mai ƙarfi, mu kuma sai mu zo mu hau kan shi da duka.
Ni mahaukacin ina ne da zan buɗe? Idan da bindigogi a hannunsu kuma ba.
Kai takin kwaba fa nake fa.
Ni ma take taɓarya nake yi.
Na Allah.
Na'am.
Zo ka buɗe ƙofar nan.
A kira na nau ne ya buɗe.
Ka ku buɗe.